Babu abinci, babu ruwa, babu magani, babu security. To wanne ne gwamnati take wa mutanenta? Wanne ne ci gabansu?
To ku honorable, kuna can gefe kuna wannan magana, wani sai ya ce kowace irin gudunmawa kuke bayarwa to tunda jihar ku ce, kuma har gashi kuna neman waɗannan mutane su zaɓe ku a zaɓe mai zuwa.
Ni dai na riƙe mulkin nan na wata 8 zuwa 9, kuma ba fariya ne ba, a cikin wannan lokacin in ka duba yankin Funtuwa zon az zuwa Zamfara an samu sauƙi. Bakin iya gwargwado na tashi tsaye na bakin abu da yi. Kuma bayan an ƙwace wannan kujeran, an ƙwace ta da ƙarfi da yaji da zalunci da komai, ban daina taimakawa mutane ba. Abu a buɗe take. Wannan gwamnati ta zo ba ta duba ba gaba, ba ta duba baya. Ita abin da ke gabanta kawai mulkin, babu duba wani mai ake ciki a ƙasa. Sunana Honorable Muhammad Jamil Katsina, magayakin Faskari, sarkin matasan Hausawan Abuja, dan takarar sanata Funtuwa Zone. Yanayin da ƙasar mu take ciki da jiha ta da kuma yankina, ina kira ga gwamnati ta duba halin da mutane suke ciki, su nemi hanyoyin da ya kamata cikin tsari, cikin hankali, su sauƙawa mutanen nan tunan da suke ciki, su dai musu mafita, su nemi hanyoyi mafi ma'ana su dakatar da wannan abun. Don wannan abun ba zai fishe mu ɗa mai ido ba. In ba mu da 'ya'ya muna da ƙannai, in ba mu da ƙannai muna da 'ya'ya. Saboda haka rayuwa ce da za ta shafi kowa daga nan zuwa gaba in ba a gyara.
To ka tamaimai me za a ci ya faru ne kake wannan kira?
A yanayin security da ƙasa take fama da ita, maganar tsaro. To in ka duba cikin kwanakin nan abubuwan da ake babu hankali a ciki. Inda an kashe kwanar, an kashe janar, an kashe mai sarauta, an ɗauki alƙali. Ka san ƙasa ta shiga wani rububin da baka iya dawo da ita a yanzu in ba an tashi tsaye tsakani da Allah ba, an yi aikin tsakani da Allah. Yanzu ka duba cikin yan kwanakin nan ba kore na aka shiga aka yi rashin mutunci cikin yan kwanakin nan. Kuma babu wani aikin na a tashi tsaye a nemi ya da a kawo ƙarshen wannan abin tsakani da Allah. An mai da shi kasuwanci, an mai da shi abin neman kuɗi, kuma rayuwar mutane ake sa a cikin rayuwa mafi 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 kankanta a rayuwa. Babu abinci, babu ruwa, babu magani, babu security. To wanne ne gwamnati take wa mutanenta? Wanne ne ci gabansu?
To ku honorable, kuna can gefe kuna wannan magana, wani sai ya ce kowace irin gudunmawa kuke bayarwa to tunda jihar ku ce, kuma har gashi kuna neman waɗannan mutane su zaɓe ku a zaɓe mai zuwa.
To ai ka san juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake ganewa. Ni dai na riƙe mulkin nan na wata 8 zuwa 9, kuma ba fariya ne ba, a cikin wannan lokacin in ka duba yankin Funtuwa zon az zuwa Zamfara an samu sauƙi. Bakin iya gwargwado na tashi tsaye na bakin abu da yi. Kuma bayan an ƙwace wannan kujeran, an ƙwace ta da ƙarfi da yaji da zalunci da komai, ban daina taimakawa mutane ba. Abu a buɗe take. Ita harkar fidimar rayuwar jama'a fili take, duk abin da kai ana gani kuma ana ji.
Kana nufin sada lokacin kana ɗan majalisa ka kawo wasu abubuwa da suka taimaka matsalar tsaro ta ragu kenan?
Ai abu ne a fili ma yake, ba sai na tsaya ina tattaunawa, abu ne da za a bincika jama'a su faɗa an samu canji fiye da yadda kake tunani. Ba ɓoye take ba, lokaci da date da hours da mintuna duk suna rubuce. Kuma an san sauƙin da aka samu a wannan lokacin a yankina.
Kamar wani irin dabaru kai lokacin honorable har aka samu wannan sauƙi?
To kaga harka ta tsaro ba ka buɗe wayansu abubuwa saboda ba su da amfani, amma kowa ya sani na yi yaƙi, na samo musu motocin yaƙi, 'yan sanda da sauransu. Na sa su a mobilization team, na sa musu gudunmuwan da ake ba ɗan adam ya samu shi ma ya kai ga gaci, ya aiki, ya sacrifice tsakanin shi da Allah. In ka duba ma'aikatan nan, abin da ake ba su bai isan su na farko, bai ma ishe su su ci ba ballantana su ba wani, bai ma ishe su su sa sutura ballantana su ba wani. To in ba ka taimaka musu ko da ta gefe ne, suna samu su ma su ci su samu kwanciyar hankali, su san rayuwarsu ita ma tana da amfani. Ba za su ci gaba ba wannan yanayin da muke ciki. Wannan gwamnati ta zo ba ta duba ba gaba, ba ta duba baya. Ita abin da ke gabanta kawai mulkin, babu duba wani mai ake ciki a ƙasa.
Amma honorable, wani zai ce kamar kuna zaman ku Abuja, mutanen nan suna iya bakin ƙoƙari su kai goro su kai mari, samar da jami'an tsaro da kayan aiki suna yi, kuna nan gefe kuna cewa ba su komai kuma.
To ai in aka ce ita abin da take kasuwa in an kasa ta kowa yana gani ya taya ko. Wannan labarin da kake badawa an ce ai ita siyasa ko harkar rayuwar jama'a ko taimakon jama'a ko daga Nijar kake ba ma daga Abuja ba. In kana da niyyar taimako da ka taimaka. Kuma kowa ya san ni mai yi ne, ba sai na ɓoye ba. Kuma a tafiyar da nake a siyasa kowa ya san irin gudunmuwar da na ba da. Har yanzu ni ban san roman siyasa ba.
Sai dai hidima ma jama'a, kuma bakin iya gwargwado ba dan daina ba daga nan har inda raina zai kare.
Wasu na gani, honorable, me yasa tuntuni ba ku hitowa ku ta irin wannan maganar da kiraye-kiraye kuna nusar da gwamnati kamar yadda kake yi yanzu, sai yanzu kuma da lokacin zaɓe yake matsowa?
Yawwa, na ji daɗin wannan tambayan da kamun. Ai shi ɗan adam ka ba shi uzuri, ka ga me zai yi tukunna kafin ka tashi kai magana a kai. Ai an ba su uzuri ne na tsawon watanni zuwa shekaru. Ka ga me da su yi ko me suke niyan yi. To a zaman da ake ciki yanzu, in ka duba me aka yi ko me ake so a yi da ya kawo sauƙi ga wannan abun a ciki. Wani tsari aka taho da shi, wani ilimi aka yi amfani da shi aka kawo mutane sauƙi a wannan yanayin da ake ciki. Saboda ni da kai mun sani Jargaba abu ne da daga safe zuwa dare ba a wuni ba a ɗauka ba, ba a sace ba, ba a kashe ba. A jihar tamu, a yankin namu gaba ɗaya.
To amma wasu suna ganin, honorable, kamar kuna amfani da matsalar tsaron nan ne fa kuna tunzura mutane ku nuna gwamnati ba ta yi ƙoƙari ba don ku kau da hankalinsu ga abin da ake yi, don kawai dai ku samu ku ja ra'ayinsu dai haka su zaɓe ku in lokaci ya yi.
To ai kaga ku 'yan jarida ne kuma kuna gani, kun san me ake yi. Ni da kai mun san kasuwar da ake zuwa siyan tumatir babu ta APC, babu ta PDP, babu ta ADC, babu ta NNPP, babu ta NDC. Kasuwa ce da kowa ke zuwa ya ji a jikin shi. Rayuwa ce da kowa ke ji a jikin shi. So haka in ana tunanin muna zindirawa ne, su mutanen da suke siya ko suke zuwa kasuwar, mu muka hana su kiwo ko noma? Ai abin da zaka tambayi kanka kenan ko kuma ka tambayi jama'a. Abin da ke fili yake buɗe, to ai babu wani abin rufe-rufe. Ni da kai mun sani kuma muna kallon abin da ke faruwa a yankin. Mun san me ke faruwa a jihar. Mun san me ke faruwa a ƙasar. Yankin mu gaba ɗaya ta yankin arewa nan ta zama kasuwar jini, kasuwar sata mutum. Tinkiya ko saniya ta fi mutum daraja a wannan yankin.
To yanzu in dama ka ƙara samu, ya kenan za a yi kenan ga wannan matsaloli da kake faɗi in ka ƙara samun dama misali?
Ai bari in baka wani abu guda ɗaya, ba ma ni kaɗai ba, duk wanda na isa in gaya mai ko in bi shi yayi. Insha Allahu da mu kai hanyoyin duk da ya kamata. Ita harka ta tsaro da harkan sauƙin rayuwa abu ce na haɗin kai, na using ilimi da fahimtar juna da tattara bayanai a ga yara kawo maganin abu. Ba wai ni Jamilu ba mai neman takarar sanata ko mai son kujerar sanata. Na fito ne akan mu ceci mutanen mu a halin da suke ciki. Daga kan ɗan takarar shugaban ƙasar mu, kan ɗan takarar gwamna, a state assembly mu a ƙasa. Dukkan mu abin da muke so, muna so mu tara kanmu ne mu yi ilimi da wayewan mu da sanin dabarun da muka yi da komai da muka sani, mu kawo mutanen mu sauƙin rayuwa, mu kare su bakin iya ƙarfin mu a inda ranmu ya kare.
A kwanakin baya gwamnatin jihar Katsina ta yi wani ta kira taron masu ruwa da tsaki, babu maganar jam'iyya, babu maganar wani abu haka dai, duk ɗan jihar Katsina ya zo ya ba da gudunmuwar shi yadda za a magance matsalar tsaron da sauransu. Wasu sun ba da a rubuce, sun zo, kai akwai wani abu da kai daga ciki?
To bari in gaya maka, ai ita ba sai ka rubuta takarda ko kai wani abu ba. Ni a tunanina, a sanin yadda na ma gwamnan da irin fahimtar shi da waye shi da na sani da gogewar shi. Ai in da kai wa'annan abubuwan ma ba sai ka tara jama'a ba. Ai kwatantawa da kai ka duba yanayin da ake ciki, ka ɗauko masu ilimin security, masu ilimin tattalin arziki, ka zauna da su su duba maka, kai creating team mai amfani, mai ƙarfin da zai kawo ma sauƙi, zai kawo ma jama'a sauƙi. Maganan ka rubuto takarda ko ka zo kai waye, in an kawo ta ma an ga dama a tissue paper, ta fi ta daraja. Saboda haka ni abin da na sani, kallon da nake ma gwamna da wayewar shi da sanin rayuwa da yi, ba wa'innan abubuwan ma ya tsaya ya kamata ya tsaya na yi ba. Abin da ya kamata ya nemi ƙarfi da ƙarfe, ya nemi ma'aikatan ne ya ƙara musu ƙarfi, ya nemi mobilizing team ya ƙara musu, sannan ya ɗauko masu ilimin wannan harkan, a taru a haɗa kai tare a kai ƙarshen wannan abun. Amma wani duk labarin rubuta takarda tara mutane, a tunanina bai canja komai. Da ina majalisa na yi ad hoc committee na Fulani versus farmer herdsmen. Na san wahalan da muka sha a Gombe, mun sha a Taraba, mun sha a ina ne. Na san yadda muka bi, mun san abubuwan da muka yi na 'yan kwanaki. Har NSA sai da muka je muka sama. Wayannan team da kaga an kawo na Joint Task Force Katsina, ni ne faɗa aka kawo su, ni ne bakin yayin abin da ya kawo su. Kuma na sa sacrifice a ciki aka kawo su. Saboda haka abu ne da in kayi niyan yi, za ka fito ne tsakaninka da Allah ka kare mutanenka. Team ɗinmu da kaga mun taho daga shugaban ƙasa ƙasa, babu magana ta wai wane yana so ya zama ne. In ka kalle ni ka san ba yunwar riga ko mota ko gidan kwanciya ne damuwa na ba.
Ya da ai mu ceci mutanen muhallin da suke ciki ne. Bakin ya gwargwado, alhamdulillah.
Ka san wai yan magana kan ce na zaune gwanin kokowa, kusan wannan abu an yi shi domin irin masu maganganu gehe, ai kaza ai kaza, to an kira su zo su ba da gudunmawa, misali yadda za a ceci jihar.
To barin baka, ai an ce an ce daban yake. Ka fahimci Hausa na? In da ka je kasuwa, ai ba wani zai kama hannunka ya kai ka kasuwa ba. In aka makwatance aka ce kasuwa an kai kwana ta kaza ta kaza, sai wani ya zo ya riƙe hannunka ya kai ka kasuwa, kai makaho ne? Duk wanda ka gani a gwamnati matsala ta sa aka kawo shi. In babu matsala ba wanda zai neme shi. Sai a kulle ofis ɗin a bashi ba kowa. Ana neman tunanin an kawo shi da a samu sauƙi ne. To saboda haka wani kame kame, wani rarime rarime ba ita bace. Tashi ka tsaya tsakaninka da Allah kai aikin. Ka kare mutanenka, haki ne a kanka, daidai da iyalin da ke gidanka hakinsu yana kanka, ballantana mutanen anguwa, ballantana mulkin da kai rantsuwa da Kur'ani ka ɗauka, ballantana sacrificing da kake cin abinci cikin kuɗin talakawa, kake shan ruwa cikin kuɗin talakawa, kana kawo mota cikin talakawa. Ba fa duk abin da kake ganin nan ba naka ba ne, kayan talaka ne. To kuma ka ce wani kana kame kame, kana kiran mutane su rubuta takarda ko su yi mitin, ai ba shine tafiyar ba.
Daga ƙarshe menene saƙonka, honorable?
Sakona a tashi tsaye a kare mutane. Muna da sauran wajen wata 6 sai January da ya zaɓe. Ba wai mu don muna yan adawa ko yan abokan yan wanda ba ma tare da gwamnati ba shine damuwar mu ba. A cikin wannan ma 'yan lokacin da ta rage har a zaɓe, su tashi tsaye su kare mutane, su kare rayuwar mutane, su tashi tsaye su bi diddigin wannan matsalan su kai ƙarshen ta. In muka sa son kai muka fara maganar siyasa, kafin a yi wata 6 ba mu san iyakan mutanen da su shiga halin haula'u ba. A cikin kwana ɗaya ba mu san halin mutanen da su shiga ba. Saboda ka aje maganar siyasa, a nemi ma hanyar kare jama'a first tukunna kafin lokacin siyasan ya kai. Muna da kusan wata 6 da mu bar rayuwar mutane a cikin wannan danjan ne har wata 6. Saboda haka a tashi da Allah, mu kira na ni a matsayina na Honorable Muhammad Jamil Katsina, Masari sarkin matasan Hausa Abuja, su tashi tsaye su ƙwato incin mutane, su tashi tsaye su bi diddigin wannan matsala, su nemi abubuwa, su nemi masu ilimi da fasaha. Ba wai wannan kiran ma gaba ɗaya ta ba ma maganan Katsina State ba, maganan yankin mu arewa, muna cikin halin haula'u. Ba ci, ba sha, ba sutura, ba kiwo, ba noma, ba hanya mai kyau, ba rayuwa mai kyau, babu makaranta mai kyau. To mu kuma da muke yamu yamu ba za mu waye taimakon junanmu ba, muna jiran bare ya zo ya mana.